Hello my friend, welcome to my channel Hausa Africa. Don't forget subscribe on notification. Don't forget liking you get my video sometime. Kar ku manta ku yi mana sharing da comment ta yadda za ku dinga samun bidiyon mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, yau ma mun dawo mun shigo insha Allah. Wannan dabara kamar dabara da kuke ganin kun haƙa, wannan dabara kuke ganin kun haƙa, kuke ganin kamar za ta tasiri gare ku, duka ƙarya ne, ba wani tasirin za ta yi gare ku. Wala ba tasirin za ta yi ku ga dabara. Duk labari ne kuke, ba wani tasiri da wata dabara za ta muku. Abin kunya ne kuka riga kuka haɗa, kuma kun yi kunya kun rasa yadda za ku yi ne kuka hito haka. Ka san shi da ma akwai abin da ke da ku mai wayo ba a mashi. Sanin kowa ne mai wayo ba a mashi wayo. Sai dai abin da ke da kwai, ka yi dabara, ka yi dabara, ka yi dabara, ka yi dabara, ka rasa da za ka yi, ka hito karara. Dama duk take-takin da kowa yake nihi, an san abin da kowa yake nihi, barin shi ne aka yi, yi giwe-giwen shi a abin da kowa yake nihi, kuma kowa an ga manufar shi. Duk giwe-giwen kowa an ga manufar shi ga abin da yake nihi. Dama abin da ke da kwai, duk in ka samu zuciyar ka san kai, san kai, sai ka haɗa cikin ramin da baka iya hitowa. Duk wanda ya masa ya ce shi yana son kanshi, yana son kanshi, yana son kanshi fiye da yadda ake tunani ko, to sai ya haɗa cikin abin da ba ya hitowa. Kuma yanzu abin da ke da kwai gashi kun haɗa cikin abin da ba ku tunani. Ku da kanku kun san kun shiga cikin abin da ba ku tunani. Saboda abin da ya sami ne ku gaskiya akwai kasa cikin tsarin ku. Ragganci dai ragganci, akwai kasawa wadda kuka kawo kuka sa cikin wannan tsarin, akwai kasa daga in kuka yi tunani kuma in kuka diba za ku gane ta.
تفصيل عشر منهم جبريل، ميكال، إسرافيل، عزرائيل، منكر نكير.
Kamar kasa, menene kasa da kuka kawo cikin tunanin nan, kuka kawo kasan nan? Duk akasari in kuka yi haka kanku kuke ajiye ma, kuna bar ma kanku ne. Menene kuna ajiye ma kanku ne, ku ajiye ma kanku, ba wani kuke ba ba, kuna ajiye ma kanku ne, ku bari wurin ku koyi abin da kuka dama shine naku, kuma aka zo yanku ba yadda aka iya. Hakan ne ko? Da an zo yanku ba yadda aka iya. Amma wannan gaman abu ya gagare ku. Kun buga, kun buga, yaya kuka gani akwai matsala ne ba matsala ne, abin ne bai da daɗi ko haka ne aka tsara, abin ya gagare ku sai ku saki abin ya wuce. Kuma ni nake ganin yawan da ke gare ku, ai ba kuna ganin kuna da yawa sosai, kuka ce kuna da yawa, yawan ku zai taimake ku, ko kuma kuna ganin in kuka riga kuka shiga gaba ba ranar da za a maido ku baya, ko kuma a tunanin ku da kuka zo ka tsatsara haka ɗin kuka gama haka ɗin to shikenan ba za a maido abu yadda yake. Haka ne ko? Kuma abin da za ka gani in banda dai mutane da akasari mene za ta jahilci musu yawa, saboda Allah da annabi, mi za ka gani yanzu, mi za ka kallo har ka zo dan Allah da cikin al'umma ka sa Garba, Garba da Garba wanga Garba shege dan shege wanga Garba mijin ayya ko kun ce kwartan ayya ko kun kai dai ce Garba dai dan shege dan shege dan jambala ce shi ne ke control ɗin ku, shi ne ke shugabanci, ya ce ayi ayi, ce a bari a bari. Da shi da karuwa ɗan maimai da ake kiranta Laure, eh, karuwa ɗan maimai kenan Laure. Ai haka dai. To shikenan, yanzu ai abin da ke da ku yanzu dai gani ga bi yadda za a yi ɗin, gani ga ku da za mu yi ɗin za mu yi. Kuma wallahi abin da ke da kwai da kuke ganin kamar 'yan tsauni kuke ganin za su kama ku, wallahi 'yan tsauni su dan su biya buƙatar ku ne. Wallahi dan su biya buƙatar, kuma ku taɓa tunanin wai 'yan tsauni za su taɓa kallon ku su kalle ku mutanen kirki ne ko ku mutanen da banza ne. Wallahi 'yan tsauni ba za su taɓa kallon ku mutanen kirki ba, ku cire shakka. 'Yan tsauni ba za su kallon ku mutanen kirki ba, ku cire shakka wannan abu, ba za su kallon ku mutanen kirki ba. Ka ku taɓa dibin ku gani 'yan tsauni za su dibin ku mutanen kirki, wallahi ba mutanen kirki za su dibin ku ba.
Da wannan kuke gani da wani wai wane ne da wani Inusa da menene. Ku fahimci abin da ke da ku. Kuna abu ne irin na jahilci, irin na da na zaman abubuwan da suka wuce. Yawwa, ko kuma suna ganin suna kusa ga sarkin na Sasawa ko zai kama musu ko menene. La, ba haka ne wannan abin yake ba. Abin da za ka gani, mi za ka kallo ga sarkin Sasawa? Sarkin Sasawa mene ya mai rikici? Abin da dai ya bayyana kirikiri, abin da jikka 40 su suka ja mai rikici wannan. Ibrahim Gwanda jikka 40 wannan su suka ja mai fitina. Wallahi duk abin da ya gani kan shi, wannan jikka 40 su suka ja mai wannan fitina. Duk abin da ya ji ana haɗi kan shi, ai magana kan shi da mai kyau da mummuna, to Ibrahim Gwanda wannan kuɗin jikka 40 su suka ja mai fitina. Kuma akwai abin da ke da kwai mu da mutum wanda ke son mu, duk wanda ke son mu da alheri ko san da kake mana ko duk san da kake mana da alheri ko Allah ya fifita maka fiye da san da kake mana da alherin ki ma Allah mayar maka alherin da kake so kaina, to Allah mayar maka fiye da wanda kake so, Allah ya maida maka shi. Kuma duk wanda ya ce bai suna ko ya nuna bai suna ko kuma yake bin ciki ne yake hasara ne ko kuma komai yake so kasance, to shi ma Allah maimaita fiye da abin da ya sa a zuciya, to Allah maimaita mai shi ma ya mayar mai da shi kan shi da shi da ɗiyan shi da abin da ya mallaka, Allah ka mayar mai da shi wannan abin. Kuma abin da muna fatan wannan damuna za zuwa, to alhamdulillah wannan damuna za zuwa ko duk mutum da ya samu gaba cikin cakira, duk wanda ya nuna ba ya samu cikin cakira ko wannan masifar za ta faru a duniya nan, Allah ya yi ta ya mai da kan shi ko wane ne. A cakira nake wannan addu'a, ko wane ne shi. Ƙarshen azumi dai gashi ya zo. Kuma wannan azumi da muke ko muna yi fi sabilillah ne, muna yi dan Allah ko duk mutumin da ya shiga hanya ta ban shiga hanya ta, ko wane ne shi, ko wane ne shi, duk wata masifa da ta kasance a duniya ko Allah ka yi ta ka mai da kan shi. A cakira nake wannan addu'a, a cakira nake wannan addu'a. Dama ka san shi asalin fitina kenan, dama fitina an ta zo dama haka take, sai an yi haƙuri. Dama da fitina ta zo komai kana son ya kasance kan mutum, kai kanka kana son komai ya kasance da mutum. Ai ba abin da ke da komai ne kamar son girma ne, mutum ya azama kan shi girman da bai kai gare. Kuma biyuwa ne yanzu, biyuwa ne ka ce kai babba ne wuri na masahil, abin da ba za yiwuwa ne ba. Ka cire shakka wannan, ni duk wannan abin da kike yanzu na riga na ƙetare shi. Da kaga mutum ya ce yana son ni ya zama babba wuri na ko muna abin da kirki da shi, ko man karamta ka ko man kake yaro gare ni muna abin da kirki kai zaka faɗa mana yarda. Amma ba haka nan ko uban waye ka ko wane ne uban ka baka isa an saurare ka ba. Kuma kun san ko da haliki kun sani wannan mutanen masu haka da kuma aiki kenan. Kuma kun yi kowa sani rabuwa tsakanin da ku ta riga ta zo. Kuma duk wani mutum da ke jin zahin cakira, kai zahin ana zagi yan cakira ko ba ka san su, ko wane ne kai, ko wane ne kai uban ka yanar kan wata, ko wane ne kai a duniya. Ka ce kana jin zahin ana jin zahin ana zagi yan cakira ko ana zagi wani shege Garba, wani shege dan maimai, wani shege ari, wani shege dan shege abubuwa da wasu masu garuruwan cakira su uku. Ko ma wane ne an zage su, an zagi uwansu, an zagi kakanninsu, an zage su, duk wanda za ka faɗa maka shi ka faɗa maka ba mutum ba ne wanda za a bari wannan abu. Ku fahimta abin da ke ba bari za a yi ba. Kuma alhamdulillah muna nan inda muke. Kuma bai zan ta'ala ku tsare da dano gani, lokacin ku ne ya kusa karewa, lokacin ku ne ya kusa karewa. Duk wani abin da ka sani kake shirya ko bi sai ya kare kanka, ko me kake shirya sai ya kare kanka, ka san da wannan. Kuma abin da ke da kwai duk mutumin da ka ga, duk wanda ka ga ba wanda yake so ya cutar da shi sai wanda bai da uwaye ko ka cire shakka na alama ce ta halaka gare shi. Menene kai alama ma ce ta shiga wuta. Duk wanda ka ga ba wanda yake son shi zalunta sai wanda bai da uwaye ko, to ka cire shakka wannan ba lalle ba ne ga rasulu, ba lalle ba ne ga rasulu ko wane ne shi. Kana son rahama ga kanka, duk mutumin bai da uwaye ba wanda kamata karrama su shi. Ka karrama wanda bai da uwaye, ma'ana ka karrama marayi. Ka ce ba karrama sai dai ko lakanta shi, to ba za ganin rasulu ba ko wane ne kai, ka cire shakka. Kowa ya haihi ka wannan, ka cire shakka ba za ka ganin wanka ba. Ka zo kana sa kai kana ne kai in san kai ake kai in san kai ake, ina za ka samu ma cikin duniya kai ko haihuwa ka an yi, balle a babanka, balle a ba wani naka wanda za a samu. Wane ne kai? Mi ka sani? Dabbanci ya riga ya shige ku, kun zama jahilai, ba ku san komi ba. Katilin makatula, ba karatun kafircin ba na musulunci, ga haka nan kuna zamni. Yaya za a yi kuna zamna waje ɗaya, ga gida ga gida, ka ce ka zo ka zalunce ka sha wai gidi da ma ni abin da ke wanki, ina zaka, ina ne zaka taya, ina zaka? To wallahi wani mutum yana, wani mutum in yana yin mutum wani, wallahi san wani na shekara 100 ya yi uban wani, ya yi kakan wani, kabila wasu ma gaba ɗaya ya yi sawu a aza kawa ɗauki, wallahi lazim. Ina ne za ku taya?
Ina za ku? To wannan sako daga 'yan Cakire. Eh, wannan damuna za ta zuwa ne ko? Damuna ga mai tsuwa gida. Abinda muke damuna mai ko alherin da ke cikin ta Allah ya ɗauke shi daga Cakire ya kai wani waje. Dan mu ba san ku muke ba. Dama ka san shi daman fitina an ta zo da mu haka ake faɗi. Assalamu alaikum.